Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 84. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Har ga Allah sai da zuciyar Manal ɗin ta ɗan motsa. Amma sai ta dake abinta, ta ma fara ƙoƙarin zuba abinci a ranta tana ƙunƙuni. Shin waye ya ce saka irin kayanta? Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Auta, har an fito? Ummu ta faɗa daidai da isowar AA dining ɗin. Kansa ya jinjina mata tare da kamo hannunta ya sumbata yana mai ɗan bata side hug. Sai kuma ƙasa-ƙasa ya furta cewa, "Barka da safiya, my everything." Murmushi Umma ta sakar masa, tana amsawa da cewa, "Ka tashi lafiya, ya ƙarfin jikin?" Murmushi ya kana ya ce, "Alhamdulillahi ummuna. Ai ɗanki ya warke sarai insha Allahu." A masha Allahu, haka muke fata ai autana. A hankali Manal da take kallon inda yake, duk da zuciyarta na cike da zumuɗi da muradin hakan, ta ce masa, "Ina kwana?" Ba tare da ya kalle ta ba shi ma ya ce, "Lafiya ƙalau." Daga haka ya kalli Umma ɗan shagwaɓe ya ce mata, "Ummu, yunwa za ta cinye min hanjina." Ƙaramar dariya Ummu tai tana kallon Manal. Ita ma Manal ɗin daidai nan ta ɗago ta harare sa. Dan ita ce ke fara faɗar hakan idan tana jin yunwa. Gira ɗaya ya ɗage irin na ni ɗin kike harara? Sai ta sake murguɗa masa baki sannan ta ɗauke kanta. Ita dai Umma wurin ta yi ƙoƙarin bar musu tana faɗin, "Bestinka ta zuba maka abinci, zan je na wanka ne." Kamar Manal za ta yi kuka ta bi Ummu da kallo, sai dai bata ce komai ba. Sai ta shige sannan ta ɗauke idanuwan nata. Tsawon mintuna ɗaya kafin ta ce masa, "Me za ka ci?" Shiru ee kamar ba zai amsa ba, hankalinsa na kan waya. Kamar wadda ta ji haushi ta ɗago manyan idanuwanta ta zuba masa. Kaifin idanuwan nata da tasirinsa a gare su ya sa shi kasa jurewa, shi ma ya ɗago limsassun nasa idanuwan ya zuba su cikin nata. Ba ta iya janye nata idanuwan ba, suka shiga yi ma juna kallo mai taushi da kassara kuzarin jiki. Laɓanta ta sake motsawa a hankali ba tare da ta raba idanuwan nasu ba ta ce masa, "Me kake so ka ci?" Cikin kasala da tausasawa kamar baya so, shi ma ya motsa lips ɗin nasa ƙasa-ƙasa ya furta cewa, "Ke." Daburburcewa ta so ta yi ta kuma rasa yadda za ta fassara amsar tashi. Cikin subutar baki ta ce masa, "Ban gane ba. Ban gane ne ba." Wani ɗan iskan gajiyayyen murmushi ya saki a iya leɓɓansa kafin ya sake narke idanuwansa da ke sarƙe da nata har yanzu. "Kin ce me zan ci, me nake so, na ce ke." Ya faɗi ke ɗin cikin wani kalar sanyin murya. Yana ɗan waro fararen idanuwansa da kyau cikin nata. Ai babu shiri ta janye nata, zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Sai ta ji baki ɗaya ma jikinta na neman fara rawa. Shi ko tsaf ya fahimci halin da ta shiga. Da haka ya saki murmushi mai cike da ƙeta. A ransa kuwa rayawa yake yi. Ba abbanki ya ce ba zai bani ba sai na horu? Kafin na gama horuwar ke ma sai kin hori yarinya. A fili kam har da hannayensa ya ƙirjinsa kawai ya zuba mata idanuwa. Ita dai ta muskile tana haɗa masa abinci a gabansa. Can ƙasa ranta lugudan daka kawai zuciyarta ke yi. Ji take tamkar ta zura da gudu, amma ba za ta yadda ta zubar da kanta a gare sa ba. Ehem ehem. Gyaran muryar Fauzan ta mai da AA da ya zuba ma Manal idanuwa a hayyacinsa. Fauzan ne ya ɗaga masa gira yana murmushi. Shi ma su AA ɗin ya ɗage masa tasa girar irin miye ɗin nan. Dariya Fauzan ya sanya tare da jan kujera kusa da AA ya zauna. Manal da ta ɗan rage ɗaura fuskar da ta yi ta ce masa, "Good morning, Yaya F." "Morning, ƙanwar Yaya F, ummun baby, autar Abba. Sannan kuma bestin bestie." Duk yadda ta so dannewa bai yiwu gare ta ba, sai ta saki murmushi tana tura ma AA duk abin da ta zuba masa. Sai dai bata kalle sa ba. Sai ma hankalinta da ta maida kan Yaya Fauzan ta ce masa, "Yaya, me za a zuba maka?" Kallonta ya sosai ya ce mata, "Ai duk abin da kika san yayi daɗi zuba min kawai, Lili." Murmushi Manal tai tana jinjina kai. Sai ta kammala zuba masa sannan ta koma cin nata. Suna gab da kammalawa Ummu ta fito. Duk da Manal ɗin dama ba wani ci ta yi sosai ba. Ummu na fitowa ma ta wani miƙe kamar wadda take akan ƙaya. Cike da tsokana Fauzan ya hau yi ma Ummu kirari kafin ya gaida ta. Ita kuwa tana dariya abin ta cike da farin ciki. Sai ga babban yaya da suna fallake cikin shirin makaranta. Sahiba biyar da su.
Su ma Ummu ɗin suka shiga gaidawa cike da girmamawa. Yaran kuma suka je suka rungume ta, ita ma Nibras ta shigo cikin shirin aiki. Da alama ta makara ne. Idanta akan AA ta gaida Ummu cike da ladabi. Haka ma babban yaya, sannan ta juya tana gaida AA ɗin da ya juya yana magana da Naufal. A taƙaice ya amsa mata ba tare da ya juyo ba. Manalla take karantar yanayin kowa, musamman Sahiba da tunda suka shigo ta ga tai mata wani irin kallo ta ɗauke kai. A kaikaice ta ce mata, "Aunties, barkanku da safiya." Babu yadda suka iya, daga Sahibar har Nibras dole suka amsa. Sai dai kowanne da kalar zafin da yake jin Manal ɗin a ransa. Yayin da shigar ta saka zuciyoyinsu sosuwa, duk da ba wani kwalliya ta yi ba. Babu kuma wani ƙyale-ƙyale a tattare da ita kamar nasu, amma ta yi matuƙar kyau mai sanyi. Ga ƙamshinta na fita a natse, babu wata hayaniya. Tunda ta yi musu kallo ɗaya ta watsar da su a tasu fahimtar. Yanzu kuma ta jefo su da gaisuwar raini. Oho, ita bata san ma suna yi ba. Ta ma mai da hankalinta ga babban yaya suna magana. Shigowar Abba ta saka kowa mai da hankalinsa kansa, sai Mami da ke biye da shi riƙe da briefcase ɗinsa. Sai Abba da ke kallon zuri'ar tasa, farin ciki na mamaye ransa. A ransa kuwa rayawa yake yi. Nan fa duk mallaki na ne, zuri'ata ce. Idan kuma Allah ya bawa Fauzan haihuwa da Ajwad, shi ma Fadil aka ƙaro masa, shi kenan sai mu sake yawa. Mami kam zuciyarta ce ta so su ganin walwalarta zagaye da kishiyarta. Ta yi ta yi ta hana wannan zaman safen a sashen Ummu, ta rasa yadda za ta yi. Dan ita in ma sun shiga gaishe ta sama-sama ne. Amma Ummu kuwa a nan ma suke breakfast. Wasu ranakun ko da matansu sun yi girki sai su ƙi cin nasu sai sun zo nan, musamman Fauzan da matarsa ke malalaciya. Tunaninta ne ya katse saboda gaisuwar da Manal ke mata. Amsawa ta fuskarta da murmushi, sai kuma ta tsargu da yanayin shigar Manal ɗin. Ta ɗan saci kallon AA da ke tsaye kusa da gab da Manal ɗin ba tare da su sun farga da yadda suke ba. Dan ya miƙe ne zai amshi namba a hannun babban yaya. Kasancewar Manal ɗin a tsaye a wajen suna magana da babban yayan. Kuma sai tsewar ta kasance gab da gab. Ita ma da ba kallonsa take ba sam hankalinta bai kai da kasancuwar kusancin nasu ba. Duk da mayataccen ƙamshinsa da ya addabi hancinta. Hirar Naufal ke mata tana mata murmushi. Ita ma dai Nibras hankalinta na akan AA da kasancewar Manal ɗin a kusa da shi yake. Zuciyarta na mata zafi da jin kishin hakan. Ganin Manal bata tare a sashinta ba, ita kaɗai ta san irin farin cikin da take ciki. Dan yadda take farin ciki har sai da Fauzan ya yi mamaki ma ya tambaye ta. Amma sai ta ce da shi babu komai. Gabaki ɗayansu abin sha'awa a tare suka fito wajen da gwarazan motocin mazajen gidan suke duk a wanke. Dan tun jiya Bola ya wanke su fes, kasancewar aikinsa kenan. Yara aka fara sakawa a motarsu ta makaranta. Sannan baban yaya ya shiga tasa motar. Abba ya shiga shi ma tasa, direba a gaba ya ce Manal ta shigo kusa da shi. Murmushi AA a kaikaice kawai ya shiga shi ma inda nasa direban ya buɗe masa. Shi ma Fauzan ya shige tasa, haka ma Nibras da ta ji wani kalar daɗi ganin Manal tare da Abba za ta tafi ba AA ba. Cike da mamaki Mami take kallon motar Abba. Dan bata sadda komawan Manal ofis ba. Sai da duk motocin suka gama ficewa mai gadi ya mai da gate ya rufe, sannan Mami ta kalli Ummu da ke murmushi. Wai ni kam yarki ba dai aiki ta koma ba. Yar dariya Ummu ta sosai sannan ta kalle ta ta ce mata, "Eh, ai na manta ba mu yi maganar jiya ba. Da ƙyar muka samu mijinki ya yadda. Shi ne fa aka kafa mana dokar ba za ta ba auta ba, na ce mun ji." Dariyar yaƙe Mami ta a ƙasar ranta tana faɗin, "Munafuka, abin da kika ɓullo kenan jiya dama? Ba komai, amma zan yi maganin ku." A fili kam sai ta ci gaba da murmushi tana ce mata, "Ai ni ina bayan sai maganin ku ke da ɗan naki." Murmushi Ummu ta sannan ta kalle ta ta ce mata, "Oh, ai na manta ke ‘yar adawa ce fa ke. Na yi nan." Cewar Ummu tana barin wajen. Dariya Mami kawai ta yi. Sai da Ummu ta nisa da wajen ta gimtsa fuskarta ta raka ta da harara. Sai kuma suka kalli juna ita da Sahiba da take cika fam da takaici ita ma. Dan ita sai yau da ta ga Manal da kyau fiye da koyaushe ta ji zuciyarta ta sake girgiza. Manal ba fara ba ce, amma irin black beauty ɗin nan ce da Allah ya ma wani irin kalar sassanyen kyawun fuska da na jiki. Haɗi ma da na fata.
Ga ido masha Allahu. Ba namiji ba ko mata da yawa sun sha yaba kyawun halittar Manal. A hakan ma tana da ƙoƙarin suturta jikinta ne, don ba ta shigar banza. Ko ɗinkin kaya ba za ka taɓa ganinta da matsatse ba sam. Ga ta ‘'yar kwalisa don ta san sirrin kulawa da jiki matuƙa. Rashin fara'arta a yanzun su kansu irin su sahibar shakkar da suke yi. Dan sai suka ga kamar ta cika girman kai ne. Ita kuma sam a gare ta ba haka ba ne. Maganar ce yanzu bata cika son yin ta ba. Zaria, Mom, please ki bani na je, Allah a can nake son yin azumi ne dai. Harara Hajiya Mardiya ta wurga mata kana ta ce mata, "Ni kin ji na ce kar ki je ne na jima? Ni na ce ki kira mama ki sanar mata. Tunda ita ta ce ki je mata azumi ke kuma kin amsa. Sai yanzu zaki ce mata kin fasa Abuja zaki je? Kina gani kuma tunda muka dawo Rufai da kullum cikin kira take akan yaushe zaki koma Kano. Ita kanta mama ɗin jiya muna waya sai da ta ce min yaushe zaki taho." Sosai hawaye suka cika mana Najima idanuwa. Nan da nan haushin kanta ya kama ta. Me yasa ma ta amsa ma kakar tata za ta ce can ne? Wayar da suka yi ɗazu da Yaya Fauzan ce ta sake dawo mata a ƙwaƙwalwarta. Yanda yake roƙonta akan ta zo Abuja ta yi azumi, in ba haka ba kullum zai kasance a hanyar Zaria ne. Kuma ta san sun yi alƙawarin ɓoye komai har sai nan da bayan babbar sallah ta kammala exam ɗinta. Kamar wadda tunanin nata ya zaburar da ita, ta yi saurin kallon mom ɗin ta ce mata, "Mom, na yadda zan kira mama ɗin har ma da Anti Rufaida ɗin, kin yadda?" Maman kawar da kanta ta kana ta ce mata, "Oh, to sai ki haɗa da babanki ma. Tunda shi ma kin san Kano kika gaya masa. Ya kuma tsani magana biyu kin sani." Mararrace fuska Najima ta kana ta ce, "Tom mom, don Allah ki taimake ni ki sanar masa." "Wa ni? A'a, ke ma kin san gangan ne wallahi, babu abin da ya shafe ni. Kin ga tashi ki ƙara sayi min aiki na malama kafin yara na su dawo daga school da yunwa." Sosai Najima ta zumbura baki tana miƙewa. Kicin ta nufa don ɗaura girki. Tana girkin kuma tana neman mafita. Dan bata san yadda za ta tunkari babansu ba kasancewarsa mai zafi. Dama da ƙyar ta samu ya bar ta zuwa Kano ɗin don shi kan baya son yaransa su yi nesa da shi ko yaya ne. Har ta kammala tana faman ƙullawa da kwancewa. Sai ta fara zuwa ta sanar da mom ta gama sannan ta nufi ɗakinsu. Miss call har biyu ta samu daga Yaya Fauzan. Nan ta ɗan waro idanuwanta waje. Kiransa ta shiga yi sai dai har ta tsinke bai ɗaga ba. Tana ƙoƙarin yin na biyun kiransa ya shigo mata. Cike da shauƙi ta yi masa sallama. Daga can ya ɗan yi murmushi tare da faɗin, "Wannan ƙanwar tawa dai ba ta jin magana." Sosai ta sake kwantar da murya Najima ta ce masa, "Yayi, don Allah ka yi haƙuri, ina kicin ne mom ta sa ni girki." "Au, to babu damuwa, na haƙura, ai mom ce." "Yawa yaya, dama ɗazu fa zan kira ka. Allah akwai matsala." Tsaf ta zayyane masa yadda suke da mamanta. Murmushi kawai Fauzan ya yi. "Kin ga karki damu, ni zan kira grandma ɗin da kaina. Sannan ki shirya zan zo Zariyan na ɗauke ki insha Allahu." Zaro idanuwanta Najima ta tamkar yana gabanta ta ce masa, "Baba fa?" "Shi ma ki bar ni da shi." Yawa yayi Fauzan, shi yasa nake son ka. Murmushi Fauzan ya saki kana ya ce, "Da gaske?" Ya faɗa da wani irin shauƙi. Ai da sauri Najima ta yanke kiran fahimtar katoɓarar da ta yi. Ita kuma kawai irin ta yi maganar nan normal ne ba da wata manufa ba. Duk kiran da ya mata kin sake ɗauka ta yi kuwa. Shi kuma daga can yana ta murmushi. Tabbas, kasancewarsa da Najima na bashi farin ciki matuƙa. Duk da kulawar da yake samu a gare ta iya kalaman baki ne ta ɗara Nibras. Shi kaɗai ya san irin haƙurin da yake akan rayuwa da Nibras. Amma yana addu'ar Najima ta zama sanadiyyar sharewar hawayensa. Ita dai Najima cike take da wani irin shauƙi, don har tsakiyar ranta jin son Yaya Fauzan take yi. Kafin yayin soyayya take masa ta ‘yan uwantaka kawai. Amma lokacin da ya bayyana mata manufarsa sai ta ji al'amarin ya zarce hakan. Yaya Fauzan shine irin mijin da take makanta fata. Wato mutum mai sauƙin kai gashi kyakkyawa ga nutsuwa da dattako. Sai dai kuma wani gefe na zuciyarta na jin shakkan matarsa. Duk da dai a zahiri Nibras ɗin ba wata masifaffiya ba ce. Sai dai irin matan nan ne marasa sakewa da mutane. Shigowar kira a wayarta ne ya katse mata tunani.
A zatanta yaya Fauzan ɗin ne ya sake kira, amma sai ta ga Uncle Rafiq. Ido ta waro sosai tare da ɗagawa da sauri. La, Uncle R kai ne? A'a, ba ni ba ne. Rafiq ya bata amsa cikin gatse. Da sauri Najima tana murmushi ta ce masa, I am sorry, uncle. I am sorry, uncle, mamaki na yi ne, ina yini, yaya Anti Nawara? Lafiya ƙalau muke, me ya samu wayar anti? Ina ta kira a kashe. Gyara zamanta Najima ta ce masa, Nana ce ta shiga bayi da ita ɗazun da safe sai ta tsallama a ruwa. Shi ne aka saka ta wai a cikin shinkafa. To fa, Allah i kiyaye to. Je ki kai mata takin. Ɗan jim Najima ta kana ta ce masa, uncle, amma don Allah kafin na kai mata na roƙe ka wani abu? Da sauri Uncle Rafiq ya ce mata, a'a, ban da kuɗi, na yi broke. Kai uncle, ni fa ba kuɗi nake nufi ba. Ah, to ina jin ki. Uncle, kaga so nake na je Abuja na yi azumi, sai aka samu matsala, na riga da na faɗa ma baba Kano zan zo tun kwanaki. Yanzu idan na ce masa na canza ba zai yarda ba. Zai ma iya cewa duka a fasa. Da sauri Rafiq ya tare ta ya ce mata, to ke wacce gulmar ce ta saka ki canzawar? Bayan na ji mama da Anti Rufaida na magana zuwan naki ma. Baki Najima ta turo gaba, sai kuma cike da shagwaɓa ta ce masa, ni Abuja nake so yanzu uncle, please. Idan aka yi sallah su kuma sai na zo musu. Kaga na yi ma yaya ab Anti Manal alƙawari ita ma. Da yi saurin waskewa jin katoɓara da ta nemi yi. Jim Rafiq ya yana nazarin sunan da ta so ta fara ambata. Sai kuma tunaninsa ya ɗan koma baya akan ganinsu da ya dinga yi a bikin nan tare da Fauzan. Tabbas ya zargi akwai wani abu kam. Sai dai rashin hujja ya saka shi sakin zancen tun a lokacin. Uncle, please mana. Ta katse masa tunani. Ajiyar zuciya Arke ya ɗan sauke tare da faɗin, kin ga babu ruwana, ki je ki same sa, ba babanki ba ne? Sosai Najima ta sanya masa kukan shagwaɓa. Da haka ya ce ya ji, zai yi tunani. Ta kai ma mamanta wayar. Ba don taso ba ta fita ta kai mata wayar. Tana addu'a a ranta Allah ya ɗora ta a kansa. Dan ta san yana ma babanta magana zai amince. Kusan a tare motar Abba da ta AA suka iso Mawat kamfani. Manal da ke murmushin firar da Abba ke mata ta bi ko'ina da kallo. Komai yana a yanda ta san shi. Sai da Abba ya ƙare mata nasiha na kar ta sakar ma AA fuska da addu'a sosai sannan ya barta ta fito. Hango AA tsaye jikin motarsa yana waya ya saka ta tsayawa har sai da motarsa Abba ta fita. Murmushi ta sauke. Wata irin ƙauna ta ɗa da mahaifi na sake mamaye zuciyarta akan dattijan arziki Abba. Tabbas alkhairin Abba a gare ta mai yawa ne, wanda baki ba zai iya misalta shi ba ma. Jinsa take a ranta shi da Ummu matuƙa gaya a matsayin mutane masu muhimmancin gaske. Wani murmushi mai sanyi ne ya ɗan suɓuce mata, hawaye na tarar mata a cikin idanuwanta. Na tunawa.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya wanda mace za ta yi amfani da shi ko da sau uku ne. Matuƙar kika yi amfani da shi, to babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ki ba. Amma don Allah ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki yi amfani da wannan maganin. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, kar ki yi amfani da shi. Sirrin shi ne baƙar shu'uma, shi ne za ki shafa ƙirji da mara ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, amma don Allah ku ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki sake ki yi amfani da shi domin za ki cutar da ita ne. Idan har mace ta yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci a gun mijinta. Please, duk wanda ta san ta shirya, to ta biyo ni ta wannan lambar waya. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai ka yi oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu A kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samun su a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samun su.